بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri na hukunce-hukuncen gabbai a wannan tasha tamu ta Afirka TV. Da izinin Allah Maɗaukakin Sarki, za mu ci gaba ne da bayani game da abin da ya haramta mutum ya faɗa da harshensa. Mun yi ishara a karatu da ya gabata cewa lallai ne kada mutum da harshensa ya faɗi wani abin da zai warware masa tauhidinsa, abin da yake saɓani, kishiya ne na tauhidi, kishiya ne na musulunci. Hakan nan abin da yake kamar zagin Allah, kamar zagin manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar zagin addinin Allah madaukakin sarki, kamar zagin karantarwa na manzo sallallahu alaihi wasallam, kada mutum ya kuskura ya aikata wannan. Hakan nan Allah madaukakin sarki ya ambata mana labari na wasu mutane a cikin Alƙur'ani mai girma, suna faɗin maganganu waɗanda yake ma'ana ba su da kan gado. In aka musu magana sai su ce ai wasa muke yi. Allah ce: "Qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'tadiru qad kafartum ba'da islamikum." Allah ce da Allah kuke wasa, da manzonsa sallallahu alaihi wasallam kuke wasa, da ayoyinsa kuke wasa. Allah ce kada ku ba da wani hanzari, kun riga ya kun ma'ana tabbatar da butulcin ku, kun fita daga sallamawa Allah maɗaukakin sarki, kun fita daga musulunci. To wajibi ne musulmi ya kula da harshensa, musamman ma magana game da Allah maɗaukakin sarki, game da manzo sallallahu alaihi wasallam, magana game da karantarwar Allah maɗaukakin sarki, game da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau, daga cikin abin da yake haramun ne mutum ya yi da harshensa shine qadhf al-muhsanat, jifan mata, katangaggun mata, mata na ƙwarai na kirki, mutum ya jefe su da zina. Wannan yana daga cikin abin da aka haramta. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa yana cewa: "Ijtanibu as-sab'a al-mubiqat", ku nisanci manya-manyan laifuffuka masu halakarwa guda bakwai. Yace shirka da Allah, da tsafi, da cin dukiyar marayu, da kuma cin riba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan. Hakan nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kisan kai, da kashe mutum bai san hawa ba, bai san sauka ba, ba tare da haƙƙi ba. Wannan yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, da kuma ba da baya a fagen fama, da kuma jifan mace wacce take muhsana. Maluma suka ce hatta maza ma sun shiga. Duk wani namiji kada mutum ya sanyo yana masa ƙazafi ba tare da ya tanaji abin da shari'a ta yi umarni da cewa a tanada ba na shaidu guda wato ainihin huɗu. Hakan kada a yi ƙazafi. Mutum ya ce wance karuwa, ce a wani a'a mazinaci, wancan mazinaciya, wani a'a ɗan liwaɗi ne shi, wance yar kaza ne ita, alal misali haka, yar maɗugo alal misali. Duka kada a yi waɗannan. Hakan nan alghafilat. Hakan nan wasabbu, daga cikin abin da ya haramta mutum ya yi da harshensa shine zagin musulmi, mutum ya zagi musulmi. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa yana cewa: "Sibabul muslim fusuqun", zagin musulmi sabo ne. Zagin musulmi, ka zagi musulmi ba tare da wani haƙƙi ba, sabo ne shi. Tare da haƙƙi, ba kai ne alƙali ba. Alal misali, alƙali in ya ga mutum ya wani laifi yana iya kantara masa maganganu a matsayin ta'aziri, ko kuma kai mai ladabtar da shi ne kamar mahaifi alal misali, ko kuma Allahumma kamar yadda wasu maluma suke faɗi cewa Allah madaukakin sarki ya ce: "La yuhibbu Allahu al-jahra bil qawli illa man zulim", sai dai wadda aka zalunta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Layyul wajidi zulmun", taurin hannu, taurin bashi na mai arziki zalunci ne wannan. Yuhillu irdahu wa uqubatahu, yana halatta mutuncinsa, yana kuma ma halatta a yi masa uquba. To ba a san alal misali zagi, mutum da bakin sai dinga zagi. Wani lokaci zaka ga wasu mutane sun mai da ma zagi kamar gaisuwarsu, in suka haɗu, a shege, a shegiya. To babu shakka wannan bai zama daidai ba a karantarwa na Addinin Allah maɗaukakin sarki. In ma haɗuwa suka yi za su gaisa, to sallaman nan kamar yadda ya gabata shine abin da ya zama lallai su yi riƙo da ita, ba zagi ba, ba wata kalma wacce take fankan fayo ba ta ɗauke da wani ma'ana hakan nan ba. Hakan nan washatmu, da shi ma kansa aibanta mutum da wani aibin da bai tattare da shi domin a cutar da shi alal misali. To wannan yana daga cikin abin da ake ce masa ashatmu, asabbu, a gaya wa mutum bakar magana, ashatmu, a aibanta mutum musamman ma da abin da bai cikinsa, bai tare da shi. Duk wannan abu ne wadda bai kamata musulmi ya zama mai aikata su ba. Aikata su yakan janyo mutum bala'i ranar gobe kiyama. Sai ladaddakin da mutum ya tara, wallahi sai ya tafi zuwa ga waɗannan mutanen nan da ya zaga, ya tafi zuwa ga waɗannan mutanen nan da ya cuta, ya cutar. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin sa yana cewa, shin ko kun san wane ne al-muflis, wane ne matsiyaci, wane ne fallasashe a cikin mutane? Suka ce ai sahabbai suka amsa, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda, suka ce shine wanda bai da tsabar kuɗi, bai da kuma kadara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fallasashe cikin al'ummata shine wanda zai zo da ladaddaki na sallah, lada na azumi, lada na zakka, ladaddaki masu tarin yawan gaske, amma zai zo ya zagi wani, ya cutar da wani, ya gulman wani, ya ci naman wani, sai a sanyo ana ɗiba daga ladaddakin nan nasa ana biyan waɗannan mutanen har ladaddakin nan nasa su ƙare baki ɗaya. Kuma ga mutane nan na jira, sai a sanya ana ɗiba daga zunubansu ana makawa ana labtawa akan nasa zunuban, a ƙarshe a ingiza shi zuwa ga wuta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine matsiyaci a cikin wannan al'ummar. Kenan dole mutum ya iya da harshe nasa, mutum ya iya da harshensa, mutum ya iya da wani. Hakan nan da tsinuwa, Allah ya tsine wannan, Allah ya tsine, mutum ya rage wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a hadisi, laisa bil'an, ba mai yawan alatsi ne ba ne hakan nan ba, ba mai kuma faɗin magana mummunar magana ba, bai da wannan sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine Allah madaukakin sarki ya mana umarni da cewa lallai ya zame mana abin koyi, yana cewa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir. Cikin hadisin Abdullahi ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-mu'minu bit-ta'an, ya ce mu'mini ba mai suka ba ne, laysa al-mu'min bit-ta'an wala la'an, ba mai tsinuwa ba ne shi, wala al-fahish, ba mai mummuna faɗin maganganu na banza ba ne, wala al-badhi, ba mai maganganu wadda suke marasa daɗi hakan nan, wannan ba hali ne na mu'mini ba. Bal bil aks, mu'mini sansa ake zan mai magana mai daɗi, mai daɗaɗa wa mutane magana. Allah cewa yi wa qulu lin nasi husna. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jannati ghurafa yura zahiruha min batiniha. Cikin gida na aljanna akwai wasu benaye, daga cikinsu ma abotan gidan daga ciki suna ganin waje, daga waje suna ganin ma cikin gidajensu. Qila liman, aka ce nawaye waɗannan gidajen ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce liman alana kalam, na waɗanda suke faɗa wa mutane magana kyakkyawa, magana mai daɗi. To har ila yau daga cikin abin da mutum ba zai yi da harshensa ba shine alkazib, ƙarya. Mutum ya yi ƙarya, bai yi ba ya ce ya yi, ya yi ya ce bai yi ba, an yi ya ce ba a yi ba, ba a yi ba ya ce an yi. Wannan yana daga cikin laifuffuka masu girma da dole ne mutum ya nisanci wannan da harshe. Kuma ƙarya mafi girma ita ce mutum ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya. Bai haramta ba wani ya ce ya haramta, bai ce ba wani ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Wannan ƙaryar ta kai ƙarya. Allah ya ce wa man azlam mimman iftara ala Allah kadhiba. Cikin maƙaryata babu mai laifi mai girma da ya kai na wanda ya wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya. Sa'annan kuma yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarya shi ma yana biye da yi wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin sa yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarya da gangan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tanaji matsuguninsa a cikin gidan wuta, ya shirya zai tafi ga gidan wuta.
To ba a wa Allah ƙarya, ba a wa manzo sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Ko hadisi ne, in mutum baka san shi ba, mutum bai da tabbaci, to mutum ba sai ya kawo shi hakan nan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ba. Hakan nan alal misali a ƙarya, a yi wa mutane ƙarya don a cinye dukiyarsu, don a cutar da su, ko a musu ƙarya domin su yi dariya su ji daɗi, ba a san wannan. Wailu lillazi yakdhib li yudhika nas, wanda yake ƙarya domin mutane su yi dariya su wannan hakan nan, ba a san wannan hakan nan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana matsayin mutumin da ya bar ƙarya ko da ko ta wasa ce a cikin gida na aljanna. To lallai ne mutum ya tabbata ya nisanci ƙarya, ba shi ba ƙarya. Alal misali, kada ya kuskure ya ƙarya. Wasu maluma suna ambatan wasu 'yan gurare da aka yi rangwame. Laqad aujabu zuran li inqadhi muslimin وما له إذ هو بالجور يصلب، ويكره تطييبا لخاطر أهله، وأما لإرهاب العدو فيندب، وجاز لإصلاح، ويحرم ما سوى أولئك فذا نظم لهن مهذب. Wasu na ambatan wasu 'yan gurare da aka yi rangwame. Laqad aujabu zuran li inqadhi muslimin, cewa domin a kuɓutar da ran musulmi da dukiyarsa, cewa da makamancin domin kawo gyara da sasanta tsakanin musulmai. Laysal kadhabu billadhi yuslihu bainan nas, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure cikin sa, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.